Da wani mutum ya zo ya ce, "Ya Nabi Allah, kai min wasiya." Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Kakkai fushi." To me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi kakkai fushi? Sai ya ce, "Ƙara Nana ta mun." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kakkai fushi." Ya ce, "Ƙara yi min wasiya." Ya ce, "Kakkai fushi." "Ƙara yi min wasiya." Ya ce, "Kakkai fushi." Ni Malam Khattabi yake cewa ka nisanci abin da zai jawo kai fushi, kuma kada ka bijira zuwa ga abin da zai jawo maka yin fushi. Ibn Tini yake cewa faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama kakkai fushi, wannan ya tattaro alherin duniya da lahira. Ce domin fushi shi yake bayuwa zuwa ga yanke alaƙa, kuma shi yake hana tausasawa, daga nan kuma shi yake jawo wanda aka yi fushin da shi, shi kuma sai ya ɗauki mataki na ɗaukan fansa. Hakanan bai dawo yake cewa, yace domin yana ganin dukkan wata ɓarna da fasadi da take bujiro mutum, ko dai takan zo masa daga sha'awarsa ko kuma daga fushinsa. To kenan ashe mas'ala da ta shafi fushi mas'ala ce babba da ya kamata a tattauna ta, mu ji me ɗabi'an fushi. An siffanta Allah ta'ala da yana yin fushi, an siffanta Annabi alaihi salatu wasalam a hadisi da yana yin fushi, kuma fushi yakan zama abin yabo, abin so a wasu lokuta da wasu halaye da wasu yanayi da in mutum ya yi fushi ba za a zarge shi ba, domin alama ce ta kamalan mutum. Idan fushi ya kamata ya fushi, ya fushi, kuma idan da bai kamata a yi fushi ba, kada a yi fushi. A cikin Alƙur'ani mai girma akwai ayoyi waɗanda suka yi magana akan fushi, akwai kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sun kai 40 wanda suka zo da magana akan yanayi na fushi. Sannan akwai kuma maganganu daga sahabbai da tabi'ai da makamantansu wanda a rawaito kusan guda 26 wanda suka yi magana akan fushi.